Hello baby, ɗinkin sallah na, na ji ka shiru.
Ɗinkin sallah? Ni ma wanda ke bin ɗinkin sallah ubana ne, kuma Allah mai rasuwa.
To ni ma mahaifin na ya Allah ya mishi rasuwa.
To ki je gurin uwa ki ta baki.
In je gurin uwata ta mun. Kai ba za ka mun ba?
Ni ba bawan mata bane.
Na tsani ɗan sanda, ina nufin na tsane ka tun da ka zama ɗan sanda.
Idan mutum ɗaya miki abu, kai ki ce duka haka suke.
Ai dukan ku halayyar ku ɗaya.
Saboda me yake ce kin tsani ɗan sanda? Me ɗan sanda ya miki?
Akwai abin da ɗan sanda ya min wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, shi ya saka na ce na tsani ɗan sanda.
Idan ɗan sanda ya miki abin da baki taɓa manta da shi ba, kamata ya kika ƙararsa a kira shi. Ai bai fi ƙarfin doka ba. Amma ke yanzu ki zo ki ce kin tsani 'yan sanda gabaki ɗaya, kin yi jama'u. Duk inda kika jefa akwai nagari, akwai na banza. A soja akwai nagari, akwai na banza. A immigration akwai nagari, akwai na banza. A civil defense akwai nagari, akwai na banza. Kowane post da kika sani in kika je akwai nagari, akwai na banza. Amma har yau har gobe manyan mu suna so a cewa nan mutanen banzan su ba sun zama mutanen kirki.
Idan ma'aikaci ya ma laifi, ka daina jama'u ka ce halayyarsu duka iri ɗaya, samsam ba haka ba ne. Musamman kamar ma'aikatanmu immigration, civil defense, ɗan sanda, soja, custom, NDLEA da sauran ma'aikata da muke da su a Najeriya. Dukan wanda ya ma laifi a cikin wayannan jami'an namu, kar kai jama'u ka ce halinsu iri ɗaya. Ka bi doka kai ma ka zauna lafiya. Ka kiyaye abin da za a ce ka yi laifi. Don haka Allah ya gyara ƙasar mu, ya gyara ma'aikatan ƙasar mu. I love you, jami'an Najeriya.
Me yasa samari suke cewa 'yan mata ƙwailaye?
Eh, abin da yasa samari suke ce mata ƙwailaye, ai kafin su girma ne. Ke yanzu kin ga ba za a ce miki ƙwaila ba, sai dai a ce miki budurwa zan kaɗe ɗiya zuƙeƙiya matsitsiya.
A'a, to su me suke nufi ma da ƙwailan ma gabaki ɗaya? Ai duk mace mace ce.
Sai ki ji, ai in ka ce za ka yi soyayya da yarinya bata kai budurwa ba, baƙin ciki za ka kwasa. Ta yi ma flashin 10, kana kiranta a waya ta ce ya haƙuri ba kai zan kira wa, na yi mistake, kuma ba wai budurwa ka ce. Ke yanzu za ki haka?
A'a.
A to su mata ƙwailaye dama haka suke, suna yin abu kamar mahaukata.
To ya sunan namijin da shi ma bai kai saurayi ba?
Sunan shi ɗan baba.
A mata kun yarda da wannan amsar?
Amma ba sai da mun yadda, mu masu kare kishin yan uwanmu maza ne, saboda an ce kishi kumallon mata, an ce ciwon ya mace na ya mace ne, mu ma da haka ciwon ɗan namiji ɗan namiji ne. Yaro kafin ya girma, kafin ya zama saurayi, sunan shi ɗan baba. Mace yarinya kuma kafin ta zama budurwa sunanta ƙwaila. Tsakanin soja da ɗan sanda, wa kike ganin zaki iya aura?
Soja.
Me yasa ba za ki aure ɗan sanda ba?
Soja shine namiji.
Tsaya mana hajiya, su fa 'yan sanda 'yan sulhu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗi sulhu. Idan kika ga an kira sojoji, cuta ta ɓaci ne a wurin. In har kika ga soja a wurin, shi kuma ɗan sanda fa ɗan sulhu ne. Kar ki manta manzon Allah ya faɗi sulhu. Ki duba ki gani tsakanin soja da ɗan sanda dai wa za ki aura?
Sojan dai.
Sojan dai?
Eh mana, wannan dai bidiyoyin na sojoji ne. Ni dai na zaɓi soja.
Ko a tsarin constitution ba police gaba yake da soja.
Haka ne, amma kuma a yanzu a yanda police suke rayuwarsu, soja ya fi su muhimmanci.
To 'yan kallo, me ra'ayinku tsakanin soja da ɗan sanda? Idan ki iya mace ce, dan Allah wa za ki iya aura? Da mijinki ya karye da ya ƙara miki kishiya, wanne kika fi so?
Gaskiya gwara ya karya.
Gwara ya karye?
Eh, gaskiya gwara ya karye, zan yi jinyar sa, zan kula da kayana. Bai ma fita ba bare ya gano wacce zai ƙara maka kishiya.
Me ra'ayinka dan uwana a matsayinka na namiji? Na ce mata da mijinta ya karye da ya ƙara mata kishiya, wanne ta fi so? Ta ce gwara ya karye. Me ra'ayinka, me ra'ayinki?